السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A sannunmu da sake tattaruwa domin ɗorawa a wannan darasi namu mai albarka, wanda mun samu sati ɗaya kenan koma biyu ba mu samu mun gabatar da darasin ba sababin tafiye-tafiye da na yi. Sati da ya gabata ina Kano, jiya ina Ibadan, ɗazu na yi la'asar a Lagos, yanzu kuma gani nan. Allah ya karɓa mana. Mun kwana a hadisi na 18, alhadisu thamin ashar, wanda ya yi magana ko yake bayani akan sharhin kalamin ma'aiki alaihi salam. Hadisin dai daga Abu Zarri ne da Mu'adh bin Jabal, inda ma'aiki alaihi salam yake faɗin masu ittaqillah haythu ma kunta. An ce wasiya ce yake masu yayin da zai sallame su zuwa ga wani assignment da ya tura su. Sai ya ce masu su ji tsoron Allah a duk inda suke, ma'ana su riƙi tsoron Allah guzurinsu a duk inda suka samu kansu, wanda wannan shine mafi girman wasiya da wani zai maka, cewa inda duk ka samu kanka, halin da duk ka samu kanka, yanayin duk da ka samu kanka, kakka gushe kana mai tsoron Allah. Wannan shi zai taimaka maka in ajali ma ya cin maka a wurin, to ka tafi a cikin sa'a. Kuma kowace mu'amala za ka yi, in dai wannan guzirin na tsoron Allah na tare da kai, to za ka kwatanta adalci kuma za ka bi daidai. Sannan alaihi salam ya ce wa atbi'i sayyi'atal hasanata tamhuha, kuma ka bi bayan mummunan aiki da kyakkyawa, ka yi kyakkyawa idan har ka yi mummuna. Ba sharaɗi ba ne cewa sai ka yi mummuna za ka yi kyakkyawa, amma in zamiya ta same ka har ka aikata abin da Allah ya hana, to ka yi ƙoƙarin sauri ka bi bayansa da abin da Allah ke so, wannan sai ya goge wancan kuskuren da ka yi. A ƙarƙashin sharhin wannan gaba da muka kammala, mun ji cewa malamai sun tafi zuwa kalami biyu. Akwai masu faɗin ma'anan ka bi bayan mummuna da kyakkyawa shine ka yi gaggawa ka tuba da ka gano ka yi kuskure, da ka gano ka yi laifi, ka tuba. Wannan tuba shine hasana da za ta bi bayan sayyi'a. Daidai sadda wasu malaman suka faɗaɗa abin kamar yadda mun yi wannan tare da ku, cewa bayan tuban ma ana nufin ka canza salonka na rayuwa a daidai sadda ka tuba, ka daina laifuka ka koma yin ayyukan alkhairi. Wannan shine ka bi bayan mummuna da kyakkyawa. In kai haka tamhu'a. Har muka ji masu cewar idan ka gano ka yi ma Allah laifi, ka yi alwala, ka yi sallan nafila raka'a biyu, ka nemi gafara Allah a ƙarshen nafilan tun daga cikin sujudaka, wannan na daga salon da za ka samu gafararsa. To wannan gaba ta biyu, in ba ku manta ba, ita ce gaɓar ƙarshe da muka tsaya a sharhinmu, wanda gabanmu akwai gaban wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, shine ƙarshen hadisin. Mun kwana shafi na 204 a sharhin wannan hadisi a cikin littafinmu, shafi na 204. Allah sa kun ga gurin. Wannan shafi yana ɗorawa ne akan gaɓar ababen da ke kankara zunubi.
Nan tamhuha zai kankare shi, ma'ana zai goge zunubin ka wayi gari kamar ba kai ba. To shine yake cewa shin idan sun kankare suna kankare manyan zunubai ne ko ƙanana? To sai yake cewa Ibn Abdulbarr a cikin littafin shi at-Tamhid ya hakaito ijma'i cewa farilla tana kankare dukkan zunubai, sannan tana kare mutum daga fada ma'azaba. Don haka kamar ana nufin yayin da kai laifi to tashi ka ba da faralin Allah, sai Allah ya kankare ma ya kare ka daga azaba. To sai yake cewa akan wannan ijma'i shi Ibn Abdulbarr wastadalla alaihi bi ahadith, ya kafa hujja da hadisai, ya kafa hujja da hadisai. Ka manta ana magana ne akan shin farilla na kankara zunubi. Saboda haka yanzu hadisan da za mu ji suna nuna ayyukan farilla kamar sallah, kamar azumi, kamar hajji, kamar zakka, suna kankare maka zunubanka. Ya ce min ha ƙaunin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga gurin? Min ha, daga cikin me? Daga cikin dalilan da ke nuna cewa farilla na share zunuban bawa, akwai faɗin ma'aiki alaihi salam da ya ce as-salawatul khamsu wal juma'atu ila al jumu'ati, kun ga biyu kenan, wa ramadanu ila Ramadan, uku kenan. Wannan dukkan sa a lissafi ne na ayyukan farilla. Yace salloli biyar, yace juma'a har zuwa juma'a ta gaba, yace ramadana har ya zuwa ramadana na gaba. Waɗannan ukun mukaffiratun lima bainahunna, suna kankare, suna zama kafara ga abin da ya afku tsakaninsu na zunubi, majtunibatil kaba'iru, matuƙar an nisanci manyan laifuka. Ashe suna kankare ƙanana ne tunda aka sa sharaɗi a nisanci manyan laifuka. Inda suna kankarewa har manyan laifuka da sai a ce hattal kaba'ir, amma sai lafazin ya ce matuƙar kai ka kiyaye kanka daga manyan laifuka, to waɗannan ababe guda uku na ibada suna kankare sauran zunubai. Waɗanne ne sauran? Ƙanana, ƙanana. Saboda haka sai mu gane da wannan hadisin ya nuna salloli biyar, Ramadana zuwa Ramadana, juma'a zuwa juma'a, suna kankare ƙananan zunubai. Me bambancin ƙananan zunubai da manya? Ya ake gane bambancin ƙananan zunubai da manya? Akwai ma'auni guda biyar. Ma'auni nawa? Da ke bambance ƙaramin zunubi da babba. Ma'aunan za su haka, amma dai wannan su ne manya. An tambayi Abdullahi ɗan Abbas, annabin rahma ya ce ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci manyan zunubai masu halakarwa guda bakwai. To sai aka ce shin ya nuna zunubai manya guda bakwai ne? Sai ya ce ka kira su wajen 70 ya fi kusa da daidai fiye da ka dakatar da su a bakwai. Shi yasa Imamu Zahabi a littafin shi Alkaba'ir, musamman ya yi littafi sunan littafin Alkaba'ir, duk zunubin da ya ambata a wannan littafin to yana daga cikin waɗannan kaba'ir. Sai da ya ambaci zunubi kusan 90 da ƙari a matsayin dukkan wannan zunuban kowanensu kabira ne daga kaba'ir. A farkon muƙaddimar littafin yana cewa duk zunubin da ga sunan biyar ɗin da na ce mana da su ake bambance kaba'ir da saga'ir, ƙanana da manya. Duk zunubin da Allah ya ce wanda ya Ta ne a aya, to wannan zunubin ya shiga cikin mai kaba'ir. Misali da ya ce wanda ya kashe rai na mumini da gangan, sakamakon shi jahannama. Wannan ya nuna kisan kai menene? Kaba'ir ne. Mun ji ɗaya. Na biyu, duk wani zunubi da Allah ya ce wanda ya yi shi Allah ba zai magana da shi ba ranar ƙiyama, ba zai kalle shi ba ranar ƙiyama. Wannan kaɗai kalamin Allah na hushi da shi, ba zai magana da shi ba, ba zai kalle shi ba ƙiyama, to ba zunubin da ya cancanci wannan dogayen manyan shingaye na tashin hankali sai in ya zama aikin kaba'ir ne. An gane? Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi. Wannan ma na uku ne. Kafin shi akwai da Allah yake ambata cewa masu cin dukiya wadda Allah ya hana, ko masu ɓoye abinda Allah ya bayyana, to Allah ya ce la yukallimuhumullah, Allah ba zai magana da su ba. Sannan ya ce yawmal qiyamati wala yanzuru ilaihim, ba zai kalle su ba ranar ƙiyama. To wannan laifin nasu ya shiga cikin manyan laifuka masu dogon zango. Biyu kenan. Na uku, la'ana, kamar yadda waccan ayar ta ce ula'ika yal'anuhumullah. Ba wanda Allah zai ce matsinanne sai in aikin da ya aikata kabira ne daga kaba'ir. Na huɗu, a duniya a ce wannan mutum yana da haddi. An san haddi? Misali, azzaniyatu wazzani fajlidu, da mazinaci da mazinaciya ku masa haddi. To dukkan laifin da aka ce amma mai shi haddi, wannan laifin ya shiga cikin kaba'ir. An gane? Na biyar shine duk wani laifi da aka ce wanda ya yi shi ya fita musulunci. La ta'tadiru qad kafartum, misali, ka ku kawo wani uzuri kun kafirta. To duk wani laifi da Allah ya ambata ma wannan lissafin, ba wai sai an taro su duka biyar ba, kowane ɗaya in aka laƙaba ma wannan laifin a matsayin wanda ya yi shi zai gamu da kaza, to wannan yana cikin kaba'ir. Kun gane? Saboda haka nan sai aka ce to sallah na goge zunuban da ba su samu irin wancan bayanin a kansu ba, wancan lissafin bai zo a kansu ba. To su wannan su ne sallah ke gogewa. Amma in ya zanto an faɗi irin wancan kashe da a kansu, to sallah ba ta goge irin wannan zunuban. Misali, mashayin giya ba zai ce ba dan yayi sallah shikenan magana ta wuce. Mazinaci ba zai ce ba dan yayi azumi magana ta wuce. Ɓarawo ba zai ce ba shikenan dan yayi juma'a shikenan ya wanke abin da ya. Su irin wannan zunuban suna da mataki na musamman da mutum zai ɗauka kafin a yafe masa. Su ne ya yi tuba taubatan nasiha mai cike da sharuɗanta, ya kuma duƙufa istighfari, ya rufa da nadama, ya niyyar babu komawa, ya kuma ba abin nan take. In Allah ya ga dama shi ma mu daina jin kamar garanti ne, dan ya ce wa ya gafiru ma duna zalika liman yasha. In ya ga dama to zai gafarta. Allah sa mun gane karatun. To daga nan sai ya ce mashtunibatil kaba'iru, matuƙar an nisanci manyan zunubai, su ne waɗanda na siffanta mana yanzu. Wa huwa mukharrajun fi sahihaini min hadith Abi Hurairata. Wannan hadithin akwai shi a sahihaini daga hadithin Abu Huraira. Wa hadha yadullu ala anna al-kaba'ira la tukaffiruha hadhihi al-fara'id. Malam ya ce wannan ya nuna ko ka aikata irin wannan farillai ba sa kankare manyan zunubai, manyan laifuka.
Manyan laifuka wannan salloli biyar, manyan laifuka wannan azumi na Ramadan, manyan laifuka juma'an nan, dukkansu don kayi su ba sa kankare manya da ma'anar wannan hadisin, sai dai za su kankare maka ƙanana. Wa qad haka Ibn Atiyya fi tafsirihi fi ma'ana hadha al-hadith qawlaini. Ibn Atiyya a sharhin wannan hadisi ya ce akwai mazantuka biyu. Ahaduhuma wa hakahu an jumhur ahli sunna anna ijtinab al-kaba'ir shartun li takfiri hadhihi al-fara'id lis-sagha'ir. Suka ce sharaɗi ne kafin ma a kankare maka ƙananan ya zanka nisanci manya. Kenan ko sallah da za ta kankare ƙanana, to ba za ta kankare ba sai in kai ka nisanci manya, sai ta bi sai ta goge ma ƙanana. Wannan kuma mun san ayoyin Ƙur'ani da suka yi nuni zuwa ga wannan baya ga wannan hadisin: wallazina yajtanibuna kaba'iral ithmi wal fawahisha illa lamam inna rabbaka wasi'ul maghfira. Waɗanda suke guje ma manya-manyan laifuka da manya-manyan alfasha, sai dai lamam, su ne 'yan ƙanana, as-sagha'ir su ne allamam. To su kam saga'ir, inna rabbaka wasi'ul maghfira, Allah mai yalwatacciyar gafara ne. Don haka in ka nisanci manyan, to ƙananan za a goge. Mun ji aya ɗaya: in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Aya ta biyu kuma Allah ya ce in dai har kuka guje, kuka nisanci manya-manyan laifukan da aka hane ku, to don ma ƙananan mu za mu ɗauki mataki a kansu, mu za mu isan maku game da su. A ga wannan ayan ma me take nunawa? Cewa nisantar manyan zunubai sharaɗi ne na samun bonus na yafiyar ƙanana. Allah ya sa mun gane. Yawwa, kuma yanzu mun ji hadisi ya ce mana salawatul khams, aljumu'atu ila aljuma'a wa ramadana ila Ramadan, mukaffiratun lima bainahunna majtunibatil kaba'ir. Cewa wannan ma na kankara ƙananan zunubai in har kun gane, in har sharaɗi ne, in har shi wannan bawa ya nisanci manya-manya. Don haka in ka nisanci manya-manya, waɗannan za su kankare maka ƙanana. So wannan shine ƙaulin farko. Fa in lam tujtanab, in har ba a nisanci manyan zunubai ba kuwa, lam tukaffiru hadhihi al-fara'ida shay'an bil kulliyya. Yace wannan farillan ba za su kankara komi ba har abada. Saboda haka kada ka shantake. Wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun. Sai suka kicibis a lahira da abin da ba haka suka yi tsammani ba. Allah ya ba su mamaki. To ba a fatan sai lahira ka ga ashe ka bi barauniya hanya, ashe ka yi kuskure. Tunanin da kake yi na kila Allah gafurur rahim ne, sai ka iske abin ba haka ba ne. Yasa aya ta tsoratar da mu. Don haka dan kana yin sallah amma ka ƙi barin manyan zunubai, to ka gane sallah ba ta kankare dukan zunubai, har ma ƙananan ba za a sauya maka su ba. Kuma fa abin da zai ba ku tsoro da na ce mana manyan zunuban nan sun kusa 100, hafa giba na ciki wadda kullum sai an taɓa ta. Kuma kun ga ƙalla ne wanda zai ce baya ɗan kamantawa. Kuma da ya hasadan nan ka ji zafi dan me Allah ya ba wannan kaza, shi ma fa kabira ne daga kaba'ir. To kaga shi akwai matsala. Saboda haka ne ban sani ba nan masallacin ko kun karanta littafin Kitabul Kaba'ir, kun sauke shi? Wata rana ya kamata a sauke shi, domin Suna daga cikin abin da wannan magana da muke a kai da aka ce atbi sayyi'atal hasanata tamhuha, to ana so ka yi rakkaza tunaninka akan duk wani abu da aka ce sunan shi kaba'ir, ka yi iya ƙoƙari ka yi bana da shi, kuma kakka sake ka yi kwance hadda shari matuƙar wani guda ɗaya ya shuɗe ka aiwatar da shi, ka ji tashin hankali ne gagarumi a gabanka in baka nemi tsari daga shi ba. Domin an ce mumini yana kallon zunubi kamar tsauni ne, gashi nan kanshi zai taushe shi, don haka kullum ba a natsa yake ba. Amma fajiri, mujirimi, fasiki shine ke ganin zunubin kamar gittawa ƙuda wajen hanci, wanda kuma za ka ga yau su suka fi yawa. Ka yi laifi, mutuwa na kusa da kai, amma ko a jikinka ji kake Allah gafurur rahim ne, aba na dame mu mun mu mawataya, Allah gafurur rahim ne, amma shadidul iqabi ne. Kuma wallahi in zunubin ka bai fi ƙwayar ƙuda ɗaya ba ka isa lahira, Allah ya ce qad khaba man hamala zulma. Shi ya sanya inda yadda mutum zai ya isa clean babu ko ɗigo, to ya yi duk yadda zai. Kuma wannan babu wata hanya da hakan za ta samu sai in ka zan duk sekon ɗaya da ka ga wani laifi ya faru da kai ka aikata shi, kakka sake ka natsu har sai ka tabbatar da ka yi firi iya iyawarka ka iya. To wannan shine za ka iya samun damar isa lahira a tsaftace. Allah ya sa mu dace. To sai yake cewa wasani ƙauli na biyu a wannan mas'ala. Na farkon kamar ya fi ɗan tsanani. Me yasa? Saboda ya ce komi ba za ta kankare ma ba sai in baka manyan zunubi, to sannan ne za ta yi amfani wajen kankare ƙanana. To amma na biyu fa, annaha tukaffiru saga'ir mutlaqan, yace a'a, sallah na kankare ƙananan zunubai kai tsaye, ko da kana yin manya to ita sallah sai ta isan ma ga ƙanana, illa iyaka kai za ka yi dakon manyan ne. Haka Ramadana sai kankare ƙanana, haka Juma'a tana kankare ƙanana, kuma ba na ran nan ba, na duka satin har Juma'a mai zuwa suna kankare ƙanana. Wannan kuma shine zance na biyu daga cikin zantukan da Imam Ibn Atiyya ya ambata a sharhin wannan hadisi. Wala tukaffiru al-kaba'ir wa in wujidat, yace amma a fasani ba ta kankara manyan zunubai ko da kuwa an samar da ita, lakin bi sharti tauba min as-saghair, sai dai da sharaɗin a tuba daga ƙanana. Ba wai ka ce sallah na kankara ƙananan zunubai ba kai ta yi. Wannan shine matsalan. Ka ji an ce Ramadana na gogewa sai kai ta aiwata wa ai Ramadana na zuwa za mu yi wankan tsarki. Ka ji an ce Juma'a na kankara zunubai sai ka ce ai yau na yi Juma'a, saboda haka bari mu ɗan tattara kayan da sai Allah ya kai mu sati mai zuwa mai Juma'a, sai ta rushe laifi. Shi ma wannan kuskure. Haka nan kakka ce a haɗa zina yin sallah, saboda haka bari in ɗan taɓa ɗan zunubin dan a samu wanda sallah an jima za ta taɓa. Shi ma wannan kuskure ne. Da haka ku kalli me ya ce, ya ce bi sharɗin tauba min as-saghair, za su kankare ma ƙananan zunubai amma da sharaɗin ka tuba. Ma'ana in ka tuba, ita kuma sai ta bi sai ta shashare ta kakkaɓe ta goggoge kurakuran. Ita aikin da sallah ke yi kenan. Wa adamil israri alaiha, ga maganar nan, ya ce da sharaɗin rashin tsayawa ka doge ka nace ka ci gaba bayan ka san ba kyau. Kenan in su kansu saga'ir ɗin ya zan babu niyyar tuba, yin ake ba nadama a rai ba bari, to su kansu saga'ir ɗin sallah ba yadda ta iya da su, azumi ba yadda ya iya da su, Juma'a ba za ta taɓa Kankare su ba. Me laifin? Saboda shi mai yin laifin bai da niyyar tuba, ya dage da an magana ya ce ai ƙanana ne. Wannan shine israr alal ma'asiya, dogewa, ka nace, ka liƙe, ka ƙi tuba akan laifin da ka san laifi ne. To wannan kai hasali ma wato abin ban tsoro, hadisin nan yana nuna mana doge masaɓan Allah bayan ka san laifi ne yana daga dalilan da ke sa a yi mummunar cikawa, mutum ya cika ba da imani ba. Me yasa? Saboda ai yanzu har mutum ya kai ga taɓewar da sallar shi ba ta amfani akan wannan laifin, azumin shi baya amfani akan wannan laifin, hajjinsa ba za ta yi amfani ba, bare juma'arsa. Ba wai ba za a amsa ba, amma ai kun san ana cewa wanda ya hajji karɓaɓɓiya zai dawo kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. To wannan banda wanda ya nace ma ko ƙananan zunubai ne, baya ciki, baya kankare mashi wannan shi hajjin. Haka kuma ka ƙiyasta wannan a sauran salloli, Ramadan da dukkan abin da aka ce yana kankare, hatta alwala da aka ce tana kankare zunubai. To wannan sharaɗin babu nacewa da dogewa a ci gaba da yi yana nan tare. Kun ga duk da cewa wannan ƙaulin ya fi sauƙi, amma kuma kun ji wani sharaɗi mai wahala. Shi na farko ma kam cewa ya yi kwata-kwata sai an nisanci manyan zunubai, amma shi na biyu ya ce a'a, ko ba a nisanci manyan zunubai ba suna kankare laifukan, amma da sharaɗin a daina. In ka daina to sai su kankare, amma in ka doge ka ci gaba to ba za su kankare ba. ورجح هذا القول وحكاه عن الحذاق. Imam Atiyya, Ibn Atiyya ya rinjayar da zance na biyu kuma har ya hakaito shi daga malamin shi a Hazzaq. Wa qawluhu bi shart at-tauba min as-sagha'ir wa adam al-israr 'alayha muraduhu annahu idha asarra 'alayha sarat kabira. Yace amma da ya ce da sharaɗin su ma ƙananan a tuba a daina, to ya ce amma daga ranar da mutum ya nace masu ma ƙananan, to shikenan sun canza daga ƙanƙanta sun komawa manya. Saboda haka ‘yan uwa mu kiyaye kalmar dogewa, tsayawa, ƙin dainawa. Wannan ta fi hitowa fassara ƙin dainawa. Ko sagira ce ka ƙi dainawa, to shikenan ta tashi daga sagira ta zama kabira. Yanzu misali zamanin da muke ciki zamani ne na kallo. Kallo yana cikin saga'ir. To amma me matsala? Na san laifi nake, ka san laifi kake, mun san laifi muke. Kowa ba ma laifi ba da za a ce a'a da jan kunne irin na malamai, a'a, aya, hadisai duk sun hana. Allah cewa yake kullil mu'minina yaghuddu min absarihim, a gaya ma mu'mine su kula da idanunsu, su tafi a makance, a'a, su kula daga kallon haramun. Haka ake nufi. Kuma hadisi yake cewa idan har ɗan adam ya saki kallonsa, to abin da zai biyo mashi baya ba alkhairi ba ne, nadama ce, domin zai je ya gano abin da zai zama sharri a tare da shi, musamman yanzu zamanin kalle-kalle. In kallon sha'awa kake, za ka hango sha'awar da ta fi ƙarfinka. Kai da ganin wannan kasan sai dai a aljanna in Allah ya ba da rahama an samu, amma dai a duniya kai kanka kasan ina. To kuma shi kallo bai kashe ƙishirwa. Sannan ka riga ka ɗarsa ma zuciyarka, ka gano abin da ya fi ƙarfinka, shi kai shi kenan natsuwa ta rabu da kai. To kaga abu ne mai haɗari, to ka sani kuma ka ƙi daina. Don haka israri ala saga'ir yuhawwiluha ila al-kaba'ir, nacewa da ƙin daina laifuka ƙanana Yana canza su su tashi daga ƙanƙanta su koma manya. Kamar yadda muka yi a baya cewa la zamba ma'a at-tauba, baka da zunubi. Amma duk ƙanƙantar zunubi in dai za ka nace ka ƙi dainawa, to kuma kakka ce kai wannan ƙarami kake yi. Ya ishe ka girma ka gane Allah fa kake saɓa mawa da wannan ƙaramin. Don haka raba zunubai tsakanin ƙarami da babba wani ma'auni ne kawai da malamai suka kalla, amma a asali a ɓangaren Ubangiji ƙaramin zunubi ma na iya kai ka ga matsala. Domin aka ce kakka dibi ƙanƙantar zunubin, ka dibi girman shi Allahn da ya ce kakka yi. Shin ya isa ya ce kakka yi kuma ka haƙura kakka yi, ko kana jin bai isa ba? Wallahi gabana an taɓa yanke ma wani kai a Saudiya, ya yi laifi. Ina gana taɓa gaya muku. Ni dai da na gani sai da na yi tunani, to in ko har haka wannan shine sakamako, to ko makaruhi bai kamata a ga ɗan adam na yi ba. Dan har na koma university namu, in na bacci na farka sai in laluba in ji wai wuya na nan ko da gaske ne, saboda tashin hankalin ya kai tashin hankali. To amma ɗan adam kangararre ne yayin da bai zo hannu ba. Tashir baƙuwa kamar wata tsiya, kamar yadda mutum ya ko malariyan nan ka kalla yadda take sauro. Dan Allah ina ƙarfin hali irin na ɗan adam da za a ce sauro daga cikin halittun Allah ko uƙubar Allah, me aka yi sauro? Amma dan Allah ji yadda yake gigita ɗan adam. To amma kai ne hake cewa Allah bai isa ba. Domin wanda aka ce Allah ya hana ya ƙi bari, to ko bai faɗa da baki ba akwai ban tsoro cikin ƙin barin shi. Mu ci gaba. Yake cewa wa hakahu anil hadza wa qawluhu bi shart at-tauba min as-sagair wa adam al-israr alaiha muraduhu annahu idha asarra alaiha sarat kabira falam tukaffiruha al-a'mal. Ya zama manya kenan yanzu, ko ƙananan ne suka zama manya kuma ayyukan alkhairi ba za su kankare su ba. Wal qawl al-awwal alladhi hakahu gharib, amma zancen farko da ya ce sharaɗi ne a nisanci manya akan saura, ya ce garib ne, amma ya ce ma annahu qad hukiya an Abi Bakr Abdulaziz bin Ja'far min ashabina mithluhu, cewa shi ma wannan malamin an hakaito misalin wannan zancen daga gare shi. Wa fi sahih Muslim an Uthman an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala: ma min imri'in muslimin tahduruhu salatun maktuba fayuhsinu wudu'aha wa khushu'aha wa ruku'aha illa kanat kaffaratan lima qablaha min adh-dhunubi ma lam yu'ti kabira. Yace duk wanda sallah ta halarto ya je ya kyautata alwala, ya zo ya kabbara ta, ya samu khushu'i a ruku'u da sauran rukunai, ba zai kammala sallan nan ba sai ta zame mashi kafara ne ga duk zunuban da ya yi kafin haka, malam yu'ti kabira, matuƙar cikinsu babu babban zunubi. Haka wannan ma ya bai da magana akan zancen farko. Wa zalika dahru kullu, ya ce haka abin yake tsawon shekara. Wa fi Musnad Imam Ahmad an Sulaiman an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala: la yatatahharu ar-rajulu. Nan an ce rajulu, kar ku ɗauka namiji kadai, a'a, kama a ce ba mutumin da, dan haka mace ma ta shiga, ba mutumin da zai yi alwala, yani yawmal juma'a, kaga nan wanka kenan, ya ce yana nufin ranar juma'a, ba mutumin da zai samu tsarki ta hanyar yin wanka sannan alwala, fa yuhsinu tuhurahu, ya kyautata tsarkin, thumma ya'ti aljum'ata, sannan ya tako ya zo juma'a, fa yunsita hatta yaqdi al-imamu salata, ya sauna ya natsu ya saurara har liman ya kammala sallah. Muna jin dai ladar juma'a ake faɗi. Illa kana kaffarata ma bainahu wa bainal juma'ati al-muqbila majtunibatil Muqattila. Ya ce face sai ta zame mashi kafara na zunubansa tun daga wannan rana yau kenan har juma'a ta sati mai zuwa, amma da sharaɗin a nisanci masu halakarwa, su ne waɗanda hadisi ya ce ishtanibu al-mubiqat as-sab'a ko as-sab'a al-mubiqat. Nan sai aka kira su muqattila, masu kisa. Don haka da halakarwa da kisa da abu ɗaya ne. Ƙur'ani yana cewa walaqad ja'akum Yusufu bil bayyinati hatta idza halaka. Nan ba halaka bi ma'ana azaba ta zo ba, a har da ya rasu. Qultum lam yab'ath Allahu min ba'dihi rasula ko lam yab'ath Allahu min ba'dihi rasula. Dan haka qatala, alqatlu, idan an ce zunubi mai kisa ba ana nufin wanda zai kai ka mutu ba, a'a, wanda dai zai halakar da mutum. Wa kharaja an-Nasa'i wa Ibn Hibban wal Hakim min hadith Abi Sa'id wa Abi Hurairah an an-nabi sallallahu alaihi wa sallam qala: والذي نفسي بيده، جزاك الله خيرا، والذي نفسي بيده ما من عبد يصلي صلوات الخمس ويصوم رمضان ويخرج الزكاة ويجتنب الكبائر السبع إلا فتحت له أبواب الجنة ثم قيل له ادخل بسلام. Yace duk mutumin da a wancan hadisi na Abu Sa'idin al-Khudri da kuma Abu Huraira, duk mutumin da ina ga har sai da ya rantsuwa ya ce na rantse da wanda raina ke hannunsa, kaga kawai magana ba ta wasa ba. Ya ce duk mutumin da ya yi salloli biyar, haka ne, ya yi salloli biyar, ya yi azumin Ramadan, ya fidda zakkar dukiya, ya nisanci kaba'ir guda bakwai. So kaga shi nan ya sassauta, ya nisanci kaba'ir guda bakwai. Za mu tuna su. Akwai dai shirka, akwai ƙazafi, akwai zur, akwai shahadatu zur, akwai zina. Ya lissafa su guda bakwai na hadithin ishtanibu saba al-mubiqat, wanda al-ishraku billahi shine matakin farko. To ya ce kuma ka nisanci wannan guda bakwai, illa futihat lahu abwabul janna, bawan da ya haka za a buɗe masa ƙofofin aljanna. Ba zai gansu ba domin yana raye, amma dai da zai mutu a sannan zai samu wannan bayani da wannan bushara nan take. Thumma qila lahu dukhul bi salam, sai a ce mashi shiga da aminci. Saboda haka kun ga kenan a wannan hadisin shi ma an ce ya nisanci kaba'ir, don haka ya ƙara gaskata mai zancen farko cewa sharaɗin yafiyar ƙanana sai an nisanci manya. وخرج إمام أحمد والنسائي من حديث أبي أيوب عن النبي صلى الله عليه وسلم معناه أيضا، شيما إرن ونا. وخرج الحاكم معناه من حديث عبيد بن عمير عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم. ويروى من حديث ابن عمر مرفوعا: يقول الله عز وجل: ابن آدم اذكرني من أول النهار ساعة ومن آخر النهار ساعة أغفر لك ما بين ذلك إلا الكبائر أو تتوب منها. Wannan hadisin an hakaito shi daga Ibn Umar. Akwai ma mai ganin magana shi ce, amma akwai mai ɗaga ta zuwa ga ma'aiki alaihi salam, shine marfu'an. Menene zancen hadisin? Hadisin Qudus ne. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa ya kai ɗan adam, ka ambace ni farkon yini ko da cikin sa'a ɗaya. Sa'a nan za ta iya kasancewa minti ɗaya. Ka ambaci Allah farkon yini minti ɗaya ko sekon ɗaya ko awa ɗaya, wanda shine mafi rinjaye in an ce sa'a awa. Wa min akhirin nahari, haka nan da yammaci nan ma ka ambace ni sekon ɗaya, minti ɗaya ko awa ɗaya. Kun ga wannan yake nuna zikirul saba da zikirul masa.
Ya ce to in kai haka agafiru laka ma baina zalika, ni kuma zan yafe maka zunubin da ke daga na safe har zuwa yamma, illal kaba'ir, sai dai manya su ne banda su, auta tuba minha, ko kuma ka tuba daga su. Saboda haka kamar auɗin nan tana nuna ko kai wancan ko kai wannan. Kamar ba yadda za a yi idan mutum ya fahimci wannan darasi ba zai taɓa kwana da zunubin jiya ba. Zunubin yau matuƙar zai iya ba zai kwana da shi ba, kamar yadda kuma ba zai wayi gari da zunubin daren ba. Kowane gaba an sa maka abin da in kai zai kankare maka baya ta zamanto clean. So ake dai kai ta matsawa, kai ta matsawa har ranar zuwan ajali ka isa zuwa ga Allah fes, babu wani datti, babu wani dukunkuna tare da kai. Wannan kuma shine nasara babba, ka samu kanka cikin man zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Wa qala Ibn Mas'ud: as-salawatu khamsu kaffaratun lima bainahunna majtunibatil kaba'ir. Ibn Mas'ud shi ma ya ce salloli biyar suna kankare laifukan da ke tsakaninsu matuƙar an guji manyan laifuka. Wa qala Salman: hafizu ala hadhihi salawat al-khams fa innahunna kaffaratun li hadhihi al-ajrah ma lam tusibul maqtala. Yace ku kiyaye salloli guda biyar, suna kankara wannan laifukan matuƙar ba a aiwatar da mai kisa ba, shine manyan zunubai. Qala Ibn Umar li rajulin: atakhafu an-nara an tudkhilaha? Ibn Umar ya ce ma wani mutum, kana tsoron shiga wuta? Wa tuhibbul jannata an tadkhulaha, kuma kana son shiga aljanna? Qala na'am. Mutumin ya ce, waye bai neman wannan? Ƙwarai kuwa ina so. Qala birra ummaka, fa wallahi la in alinta laha kalam wa ta'imta ha at-ta'am la tadkhulanna al-jannata majtanabta al-mubiqat. Ibn Umar ya ce in har kana son haka to birra ummak, kai ma mahaifiyarka biyayya, kai ma mahaifiyarka biyayya. Me yasa ake ta nanata mahaifiya? Saboda ita ce mai rauni, amma zahiri baya nuna mahaifi bai da haƙƙi. Allah cewa ya wabil walidaini, walidaini na nufin wa? Uwa da uba. To amma duk inda kuka ji an karkata zuwa ga magana uwa, so ba ana nufin yanzu za ka iya shiga aljanna ba da wulaƙanta uba don ka riƙe wuta wajen kyautata ma uwa. Har yanzu da matsala. Don wasu na ɗaukar irin wannan dalilan sai su saki ɗayan kawai, su ƙyale shi mahaifin. Kai har akwai mai ma wulaƙanta mahaifin saboda umarnin uwas. Me yasa nan an ce uwa? Sai ce to ka gani shari'a ma uwa ta damu da ita, ba ruwanta da uba. Ai ayat cewa ta in ma ya bulughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma, ya ce in dai har suka girma su biyun, ko ɗaya ya tafi ya bakka da ɗaya, to ba cewa aka yi falata ƙul lahu ko laha ba, sai aka ce falata ƙul lahuma, su biyun dai ake ta nanatawa. Wala tanhar huma, su biyun dai ake ta nanatawa. Wa qur rabbirham huma, su biyun dai ake ta nanatawa. Kama rabba yani, wannan alifin su biyu yake nufi. Kaga ba daidai ba ne ba. In ka ji ana faɗin tausaya ma uwa a daidai gabar an zo ne ɓangaren da sunan uwan ne ya zo ake son a nuna maka falalanta, amma ba ana nufin shi mahaifi ba tunda sunan shi bai zo ba a nan a ce a'a shi kam abokin gabanka ne. Akwai ma wanda ɗa ne amma sai ya zama alƙali.
Mahaifinka ya samu da matsala da mahaifiyarka, yanzu kai ne alkali ke son ka gane cewa baba fa kai ne mara mutunci. Baba kuma mara mutunci, a sunan biyu ba zai haɗu ba, ko dai mara mutunci ko baba. Amma in baba ne to ba a baba mara mutunci, ko ma me yayi ba ruwanka da abin da ya faru, kai ba ta kai ake ba. Yanzu nauyin da ke wuyanka shine kyautata ma baba, kyautata ma mama. Ba ruwanka, abin da ke wuyanka kai ka bi duka biyu. Allah sa mun gane. Don haka nan ku kalla na batun uwa ɗin nan da aka yi da dama na ɗauka, hatta hadisi da ya ce man abarrun nasu bi husni suhbati, ya ce ummuk thumma man ummuk thumma man ummuk thumma man thumma abu. To wasu sai su ce a ai shi kenan baba zai ci uban shi. Ya salam, ya haƙuri, ba haka ake nufi ba. Na'am. Dan haka yake cewa birra ummaka fa wallahi la in alanta lahal kalam, kai ma mahaifiyarka biyayya, wallahi in ka kyautata zance gare ta. Linil kalam shine maganar ka ta zan babu kaushi, babu magana mara daɗi ga mahaifiyarka. Amma kun kalli Ƙur'ani cewa yayi fala taqul lahuma, da haka nan gurin za ka sa su duka yadda ƙur'ani ya nassa. Ka kyautata kalaminka ga mahaifiyarka, ka kyautata shi ga wa mahaifinka. Wa at'amta ta'am, kuma ka ciyar da ita abinci. Taba'an ciyar da abinci nan ba dole ka ɗauka ka sa mata a baki ba shine ciyarwa. A'a, samar da abin da za ta rayu a kan shi ciyarwa ne. Kuma yayin da aka ce mana ciyarwa a gidajenmu, ai ba ana nufin ɗauka muke muna sa musu a baki ba. Misali da aka ce ciyarwa na kan mai gida, yana nufin sawa a baki? A'a, yana nufin kakka sake a ce ga wata buƙata ta gida kana da iko ka ƙi. Kai ne tufatarwa, kai ne wurin zama, kai ne ba da abinci, kai ne kulawa da tufafi. Wannan duk cikin ciyarwa ne da Allah ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati, mai wadata ya ciyar. Kuma ya ce wa man qudira alaihi rizquhu, shi ma ba a yafe ba, falyunfiq mimma atahu Allah. Saboda haka infaqa shine wannan ma'ana. Yace la tadkhulanna aljannata, in kai haka zaka samu a shiga aljanna majtanabtal mubiqati, matuƙar ka nisanci manyan laifuka. Ashe hatta bin iyaye bai isa ga shiga aljanna ga mutumin da ya ƙi daina laifi ga tsakanin shi da Allah, tunda nan ma sharaɗi ne. وقال قتادة إنما وعد الله المغفرة لمن اجتنب الكبائر، وذكر لنا أن النبي صلى الله عليه وسلم قال اجتنبوا الكبائر وسددوا وأبشروا. Yace an sanya alkawarin Allah na gafara ne ga wanda ya nisanci kaba'ir, kuma annabin rahma ma ya ce ku nisanci manyan zunubai, sannan ku kamanta ku kwatanta, kuma ana maku da bishara da ganin alheri. Ka ji ba hadisin, ku nisanci manyan laifuka, ku katanta ku kamanta, bishara na tare da ku. Kenan ɓangaren ayyukan ɗa'a ka kamanta ka kwatanta, ɓangaren laifi ka nisanci kaba'ir. In har ka rayu a haka, ana maka bishara alheri ke gaba kare ka, za ka ga abin rahama, kamar yadda Allah ya ce nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa abshiru bil janna a ayar Fussilat. Su duka wannan ya fito fili. Ya lokaci ko mu ci gaba? Yayi da saura. Wa dhahaba qaumun min ahli al-hadisi wa ghayrihim ila anna hadhihi al-a'mal tukaffiru al-kaba'ira. An samu wasu sun ce a kai ba wai kawai saga'ir ba, wannan ayyukan har manyan zunubai ma suna iya kankarewa. Wake da wannan magana? Wa minhum Ibn Hazm al-Zahiri. Daga cikinsa akwai Ibn Hazm al-Zahiri. Wannan bawan Allah Ibn Hazm yana da kyau ku san waye shi.
Bawan Allah ne da ya kai ga zama har ya girma ba karatu, sai ya kasance akan wata matsala ya ga ana masa yawo da hankali, sai ya ce kai, karatun nan fa ba wahayi ba ne, bare ka ce ni ba annabi ba ne. Don haka shi ma sai ya nannaɗa ƙafar wando, ya ja hannun riga, ya shiga harkar ilimi. Cikin ikon Allah, akwai masu cewa wajen shekarun shi 50 sadda ya fara, amma sai da ya zamanto ya san zakakuri, ya yi zara, ko ina ya fantama a harkar ilimi sai an cira mashi hula. To wani abu da ya ɗauka daga cikin salon shi sai ya sha bamban da jumhur a fiƙihu, har ya zan shi ma imam ne mustaƙilli, yadda za ka ce mazhaban Malikiya, mazhaban Shafi'iyya, mazhaban Hanabila, mazhaban Hambaliya, shi ma yana da mazhaba sunanta Zahiriya. Ya sunan mazhaban Ibn Hazm? Me Zahiriya? Ya ce idan ku jumhur kuna yi manassi ‘yan dabarbaru kafin ku fidda hukunci, to ni kawai zan kalli doron nassin ne ƙarara in fidda hukunci. Shi ne zai ce zahirin nassi haka ya ce, to ban ɗaukar wani falsafa da wani kauce-kauce, a tafi nan kawai. Kun gane da kyau? Yanzu nan ina so ku gane man ya aka yi Ibn Hazm ya ce salloli na kankare har manyan zunubai. Kun dai ji na gaya muku usul na mazhabar shi, ba zai ba mu amsa. Haka hadisin ya faɗa, don haka zahiri ya bi shi, ba wani batun wani kaza kaza. Hadisi cewa ya yi suna kankarewa, tun da kawai suna kankarewa, to shi ya ce ba wani ka zo kana cewa wai fari take kankarewa ko baki ko ja ko kore, kawai tana kankarewa, a tafi haka. Shine mazhaban me? Zahiriya. Zahirin nassi haka ya ce. Saboda haka akwai wasu guraren da taɓargaza ya yi ba za su yiwu ba a ce ka bi zahirin nassi, don ko Kala Ƙato yana daga matsalar su, wani abin zahirin nassi suke bi. Amma akwai abin da ai ko da aka ce kaza ba kazan ake nufi ba, ana nufin ishara ce zuwa ga wani abu. Yanzu misali da Allah ya ce idan iyaye sun girma kuna tare har suka tsufa, to kakka ce masu uf. Sai Ibn Hazm a ka'idan mazhabar shi sukan kirkiro su ce to tunda zahiri ake bi, to wannan ra'ayin Ibn Hazm zai tafi kaza kenan, ko da bai faɗa ba. Don haka sai suka ce to ai yanzu kenan aya kaɗai ta hana uf ne, saboda haka ko bulala mahaifinka kai ba uf ka ce mashi ba, uf dai aka hana, to ba kai uf ba, amma ka iya samun bulala kaza ne shi tunda ba uf ba ce. Shi Qur'ani uf ya ce ka a ce, kuma baka ce uf ba. Ka gane zahiriya ta ɓargaza ce wani gurin? Sannan a Suratul Ma'ida Allah yana cewa wa idza ahlaltum fastadu. Wannan a harkar aikin hajji ne. Fa in ahlaltum fa wa idza ahlaltum kun fa in ahlaltum fastadu. Haka dai ayar ta zo cewa yayin da kuka hita daga cikin harama, uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum wa lis-sayyara wa hurrima alaykum saydul barri ma dumtum hurma. Allah ya ce an halatta muku farautar tudu, a farautar ruwa a halin aikin haji, amma an haramta muku farautar tudu. To kafin nan sai Allah ya ce amma in kuka yi aje harama da aikin haji, ma'ana yanzu babu batun wancan mahzur ɗin, fastadu, to sai jumhur suka ce ka iya yin farauta. Shine mai fastadu, ka iya yin farauta. Amma a ƙa'idar zahiriya wannan umarni ne, kuma al'amru yaktadil wujub. Saboda haka Allah ya ce in ka aje harama da aikin haji to ka yi farauta. Don haka a zahiriyance Duk alhajin da bai zo gida da zomo ba bayan ya gama aikin haji, dan Allah cewa in ka gama aikin haji ka yi farauta, to kaga zahiriya dole ka yi. Amma su jumhur suka ce da an hana ne, yanzu aka halatta. To in an hana kuma aka halatta na nuna halarci ne, ba nuna wajabci ba. Misali, da an ce kakkai, yanzu an ce ka iya yi, to ba ka iya yi dole ka yi ba. A in kana buƙata, in kana sha'awa, ka iya yi, amma ba dole ba. Mun gane inda wasu lokutan ba za ta biyu ba. To don haka ya ce wa minhum Ibn Hazm al-Zahiri, daga cikin masu ra'ayin wannan ibadoji na kankara har manyan zunubai mai wannan ra'ayin akwai Ibn Hazm al-Zahiri. Me yasa? Saboda zahirin mazhabar shi kenan, ko meye zahirin nasi ya nuna shi kenan, ra'ayin shi haka yake. Wa iyyahu an ana Ibn Abdul Barr fi kitab at-Tamhid bir radd alai. Yace kuma wannan shi Ibn Hazm ɗin nan shine Ibn Abdul Barr mai littafin Tamhid a sharhin Muwatta ya yi raddi gare shi ta yadda ya kawo abin da ke nuna ba zai yiwu ba a faɗi haka, ko da zahirin nassi na iya tafin wannan. Waƙala, ga magana Ibn Abdulbarr a ina? A Tamhid, ya ce: qad kuntu arghabu bi nafsi anil kalami fi hadha bab. Ya ce da na kasance ina kyamar magana a wannan babi, ba na son magana a wannan zancen, laula qawlu hadha alqa'il, ba dan wannan mai maganar da aka ce ya ce wa ya ce tana kankara komai ba, da ni ban ce komai ba. Kaga bai faɗi sunan da wa yake ba, amma Malam Hafiz Ibn Rajab ya ce Ibn Abdulbarri na raddi ne ga Ibn Hazm az-Zahiri. Ya ce hadal qa'il, wanda ya ce wanda ya yi wannan magana, wa khashitu an yaghtarra bihi jahilun. Ya ce dalilin da ya sa na mai da martani, na tsoraci wawaye da jahilai su ɗauka maganar shi haka ne. Ba ku taɓa jin maganar Shata ba? Shi kun ga da raddin Ibn Abdulbarri ya siffanta maganar Shata da jahilci. Ya ce in kai masallaci a yi sallah ya goge maka kai ɗan otal, in an sha giya a can nan kuma a yi sallah sai wannan ta goge waccan. Kun ga Ibn Abdulbarri ya ce jahilai za su ɗauki wannan ma'ana, saboda haka sai su rinƙa yin biyu, ka aikata ɓarna a nan, ka aikata daidai a can, sai ka ce to Allah ka ɗau wannan ka goge waccan. Ya ce to tsoron wannan ya sanya na yi magana. Da haka ‘yan uwa, duk sadda malami ya ga wani zai ɓallo ruwa ko ya ɓallo kuma awa ma da jahilai za su iya ɗaukar ra'ayin shi shine daidai, to wajibi ne wanda ya san daidai ya mai da martani, ya yi raddi ga wannan magana, ba kawai don ta ƙare a kan shi ba, ko ba don ya raina shi ba, sai don kada wani ya ɗau magana shi ce daidai ya aikata, in malamai na kusa kuma su tarayya a laifi. Allah ya ɗauki mithaq ga malamai, ya ce la tubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu, lallai ku bayyana ma mutane, kar ku sake ku ɓoye abin da kuka san ga yadda abin yake. Muna tare. Ya ce fa yanhamika fil mubiqat, wanda ya yadda da magana Ibn Hazm cewa ai sallah na kankara zina, sallah na kankara sata, sai ya ɗauka duk wa'azin da ake na a daina zina, a daina sata, aikin banza ne, sallar da nake ta ishe ni. Ya ce sai mutum ya nutsa a kan yin wannan taɓargazan, wannan manyan mubiƙati na laifuka, da tunanin ai alwala ma na iya kankara ribar da nake ci, zuwa wajen boka, shirka ma duk da ake menene, ai ya ishe ka azumin kwana guda, duk ya rushe zinar da shirkar da komai da kai na shekarar bara. Kaga akwai haɗari magana. Shi yasa ya ce to da ban so magana ba, amma tunanin kada wasu jahilai su ɗau zancen Ibn Hazm su yi amfani da shi, shi yasa na ga ba zai yiwu ba a yi shiru.
Ittikalan ala annaha tukaffiru has-salawati duna an-nadam wal istighfari wat tauba. Kun san magana ittikalan? Kalmar ittikalan na nufin kwantawa ka yi shame-shame. Me dalilinka? Zan ɓata lokaci na ba, ni na san salloli biyar na kankare, ya ishe ni in tashi in kabbara sallah, shikenan an rushe min duk tsaunukan da na tara na laifuka. Kun ji magana Ibn Abdulbarr a Tamhid, yake martani mawa Ibn Hazm al-Zahiri, hikayarwa Ibn Rajab al-Hanbali a nan gaba gare mu, don mu gane wake makawo mana maganganun a yanzu. Ibn Rajab ne yake ɗauko magana Ibn Rajab a Ibn Hazm, yana maida mashi raddi da magana Ibn Abdulbarr, don ku gane kowanne. Ittikalan za su yi kwance su dogara da cewa annaha tukaffiru hassalawat, cewa ai salloli na kankare su, dunan nadam, ko ba kai nadama ba, wal istighfar, ko ba kai istighfari ba, wa tauba, ko baka tuba ba, shikenan wannan na yi. Shi yasa zaka ga mutum barawo dan karere, amma takaman shi Allah gafurur rahim ne, kuma muna sallah, kuma muna sadaka, kuma muna ɗan abin da ba a rasa ba na ayyukan alkhairi. Amma fa Ibn Abdulbarr ya ce dole a yi nadama, dole a tuba, dole a bari, dole a yi istighfari, in ba an zama Ibn Rajab a Ibn Hazm az-Zahiri ba. Wallaha nas'alu al-isma, wallaha nas'aluhu al-ismata wa tawfiqa. Ƙarshen magana Ibn Abdulbarr kenan, ya ce Allah muke roƙo ya ba mu isma. Isma shine kariya daga saɓan Allah. Lal ma'suma illa man asamahu Allah. Ba wanda yake katangagge daga ya sabo sai wanda Allah ya katange. To mu dinga roƙon shi katange wannan, don shine mai ita. Wa tawfika kuma shine ke datar da kai in kayan kai gaggawa ka tuba. Qultu, yanzu waye mai qultu? Ku gaya min cikin malamai huɗu. Ibn Hazm ne mai qultu, Ibn Abdulbarr ne mai qultu, Ibn Rajab ne mai qultu? Ibn Rajab, jazakumullahu khaira, domin littafin shi muke akai. Shi bayan ya kawo maganganun maluma sai ya ce ni kam sai na ce. Wannan akan kawo qultu don ka bambance magana kada na malaman da ka hakaitu. Ya ce ni kam sai na ce وقد وقع مثل هذا في كلام طائفة من أهل الحديث في الوضوء ونحوه. Ibn Rajab al-Hanbali ya ce ba fa Ibn Hazm kaɗai ke da irin wancan ra'ayin ba. Ahlul hadisi ma an samu masu magana akan alwala kashi na kankare mashi laifukan. Malam ya ce haza batilun qat'an, ce wannan shirme ne kai tsaye, kowa ma ya gane, ba rufa-rufa. Saboda haka duk mutumin da bai yi nadama kan laifuka ba, kada ya ɗauka alkhairin shi na kan kare mashi wannan laifuka. Saboda haka mu gane wannan karatun fili, don da dama masu dogara da yau ai dan na ci kuɗin mutane, alhamdulillahi mun je mu yi umura, ɗawafi ɗaya ya rushe duk abin da kai. Haka akwai problem. Saboda haka kun ji abin da malam ya ce, duk mai wannan tunanin hadha batilun qat'an, ka ce shirme yake kan shi kai tsaye. Yu'lamu bid-darurati min ad-din butlanuhu, ya ce ƙarara a harka addini baya buƙatar wani abu mai kwatance kafin ka gano shirme ne. Tsakaninku da Allah yanzu idan mutum ya zo ya ce maka ni baƙo ne, jiya na shigo Abuja, hasken nan da nake gani ƙarfe 1 rana, hasken nan da nake gani rana ce ko farin wata, amma baƙo ne ni jiya na zo, kai ne ɗan gari, wace amsa za ka ba shi? Na'am? Mahaukaci?
Ai ba kallo ba, amsa aka ce ka bashi. Wannan shine ma'lum bi darura. Sanin rana ka ce sai an kafa man aya da hadisi abin da zai tabbatar da wannan rana ce, to sai a ce akwai matsala. Shi yasa wani mai hikima yake cewa walaysa yasihhu fil adhani shay'un idha ihtaja an-naharu ila dalili. Ƙwalwa ta buga daga radda kasancewa wai kafin ka yadda rana rana ce sai an kawo ma hujja, to ƙwalwa ta samu matsala. Don haka akwai wasu abubuwan ma'aluma ne bi darura, ma'ana baya buƙatar hujja ma kafin ka tabbatar da wannan eh haka yake. To wannan shine Ibn Rajab yake cewa a larurance a musulunci ma ka san wannan barna ne, a ce kawai dan kana sallah ka dai ba sai ka daina shan giya ba, sallah ta isa, ba sai ka daina zina ba, sallah ta isa, ba sai ka daina sata ba, sallah ta isa, ba sai ka daina shirka ba, sallah ta isa. Yace wanda ke da wannan tunanin kowa ya san shirme ne, sallah ba za ta tseratar da shi ba. Dole a ƙaurace ma laifin da Allah ya hana kafin sallah ta yi amfani, hajji ya yi amfani wajen kankara zunubi. Duk fa ku manta malam na cewa ne wa atbi sayyi'atal hasana tamhuha. To tamhuhan nan yau duk shine muke, shin yana kankarewan kan shi ne magana take a yau. Bari mu kawo zuwa aya ko ƙarshen shafi sai mu kwana. Na'am, yake cewa wa qad sabaqa qaulun nabi sallallahu alaihi wasallam man asa'a fil islam ukhidha bil awwali wal akhir. Mun ji a baya wanda ya aikata mugunya a musulunci za a kama shi da laifin shi na yau da laifin shi na baya. Saboda haka wannan ma na ƙara tunasar da kai, in kana son kankara daga zunubai, haɗa da nadama, haɗa da istighfari, haɗa da tuba. Ya'ani bi amalihi fil jahiliyyati wal islam, cewa wanda yana musulunci ya aikata mugunya to har zunubin can kafin musulunci sai an haɗa mashi da shi. Wa hadha azharu min an yahtaja ila bayan. Yace wannan ya fi nuna cewa wannan baya buƙatar bayani. Wa in arada hadha alqa'idu, nan ma fa yanzu magana ce, ya ce in kuwa wannan mai surutun yana nufin anna man tarakal israra alal kaba'ir wa hafaza alal fara'id min ghairi tauba wala nadam ala ma salafa minhu kuffirat dhunubuhu kulluha bidhalika واستدل بظاهر قوله وإن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. سورة النساء آية 31. Yace mai wannan zance na biyu cewa yana kankara zunubai, ya ce idan yana nufin wanda ya bar naciya a kan laifuka. Ku gane kalmar naciyan nan, ya kamata ku gane ma'anarta, ba saduda, ba nadama, ba jin ba daɗi a rai. Kai ji kake kamar ma a daina ɓaɓata lokacin ma nasiha, kai kan daidai kake. Hujjar ka shine akwai hasanat da ke kankara sayyi'at. Yace to idan mai wannan tunanin ya zamanto ya bar wannan tunanin, ma'ana ya yarda laifi yake kuma yana fatan tuba kuma yana ƙoƙarin nadama, da safe ya istighfari, da rana ya istighfari, ba ana nufin zaka zama masumi ba, a'a, kana tuba shaiɗan na fisgarka, kana tuba son ran kana fisgarka, kana tuba mantuwa na fisgarka, kana tuba mutane na yagarka, kana tuba son ganin jama'a ya saka. To amma sadda duk ka gano wannan sai ka tuba. To wannan tuban shine ake nema, ba ka ce kai ko sunsuna tuban ma ba ka yi ba dan takama da sallah. Yace to wanda ya zamanto ba na ciyar tare da shi, wa hafaza alal fara'id, ya kuma kiyaye farillai, gaira tauba, amma sai dai bai dukufa ba tuba, sai dai yayi wala nadam, bai yi nadama ba, amma babu naci malaifuka, sai dai ba tuba ba nadama alama salafa minhu ga abin da ya a baya. Sai dai kun san israr da aka ce ya cire shi, ma'ana ya daina laifin, sai dai bai samu lokacin tuba ba, bai samu lokacin nadama ba, amma dai ya daina laifin.
Wannan ba laifi, za a iya cewa shi ma zai iya samun kankarar zunubai, domin ga aya, in kun nisanci manya kun daina su, to Allah ta'ala zai kankare maku ƙanana kuma ya shigar da ku mashiga ta karamci, ita ce aljanna. So ban sani ba ko anan ya kamata tun da lokaci ya yi ba. To ina ga anan ya kamata, in dai zai yi ku rubuta don kada a manta, saboda nan za ta kama gaba, za a zo kan cewa da aka ce atbi'il as-sayyi'atal hasana, to daga nan zai fara me ma sayyi'a din. Saboda haka sai ya zan gaba ce da za mu tashi insha Allahu, shafi na 205. Sai ku haƙuri, mun yi sharhi da yawa, duka karatun bai fi shafi biyu ba. Allah ya ba mu lada da aiki da abin da muka ji, ya ba mu tuba kafin haɗuwa da shi, kuma ya karɓa tuban namu, ya ba mu ikon nadama bisa laifukanmu. A karatunmu jumlace a yau, mafi haɗarin abin da muke fuskanta shine liƙe ma laifi tare da an san laifi ne. Duk shine matsalar da muka yi ta tattaunawa a kai, kuma shine abin da ake son mu cire, cewa kada ka doge, kada ka tsaya tsakiyar laifi bayan ka gane laifi ne. Wannan shi ake son mu kiyaye. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Akwai tambaya? Akwai tambaya? Abin mamaki, kamar ba ku gane karatun ba duka. In an gane ai za a tambaya, a ce da ka ce da ka ce, to kuma da an ce ba a ce ba so. Wa alaikum salam. Yawa. Ibn Hassan.
Akwai addu'a wacce yi nuni a kan aka yi duka zunubai za su
Ba addu'a yayi ba, ra'ayi ya kawo, ya ce idan ka ga zahirin nassi ya nuna haka, to ka ce Allah shi me yake nufi, ni ma haka na gane. Iya abin da Allah ya faɗa, iya nan na tsaya. Iya abin da ma'aiki ya faɗa, iya nan na tsaya, amma ba addu'a ya ba. Ita ce istighfari, cewa Allah na tuba, kuma ran shi ya zan har ga Allah ya tubar har a zuciyar shi. Raina nadama, baki na faɗin tuba, sannan gabbai na ban kwana da laifin. Wannan ƙa'ida aka ce inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Sune wannan abubuwan da na ambata, har sai da ya gabatar da ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, ya ku waɗanda kun wuce iyaka wajen barna, la taqnatu min rahmatillah, ka ku ɗebe tsammanin Allah na rahama. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, asali ma Allah na yafe komi in dai ba a mutu ba. Amma me abin yi? Wa anibu ila rabbikum, ku yi nadama, wa aslimu lahu, ku yi ban kwana da laifin. Kaga wannan biyun su ne waɗanda ake nema, ba wata addu'a da tafi su. Amma komin ƙarfin addu'a in ba wannan biyun ba inda za ta. Duk karatun da muka yi wannan biyun ake nema. Anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Ka riƙe laƙanin shine fahamin, shine addu'ar. Zuciyarka ta yi nadama, ta ji zafin laifin, ta kuma yi ƙoƙarin ƙwazon ba za ta ci gaba ba, ta daina, sannan kuma ta koma ga Allah ta neman yafiya. Shine wa aslimu lahu, nan kuma wa anibu. Ina ba shine ka ban kwana da kamar a ce yanzu nan ka yi nadama, sai ka je sai ka samu abin da shi ke jan ka zuwa ga yin abin, sai ka ban kwana da shi. Muƙaddara akan cewa a'a, wani kati kake da shi, in ka tashi zuwa gidan ɓarna wannan katin da ka nuna shi kawai za a ce zo wuce, so sai ka je sai ka ƙona katin. Kaga kayi ina ba kenan, kayi ban kwana da wannan, ka koma ma Allah. So wannan shine laƙanin rabuwa da laifi. Allahu a'lam. Shikenan? Na'am. Amma
Kan da kai fatawar Imam Ibn Hazm
Eh.
Yanzu ba za mu riƙa amfani da fatawoyinsa ba kenan ko kuwa ya
Akwai inda ma har su jumhur ɗin shi suke ɗaukar ra'ayin shi. Za su ce ko daga ra'ayin jumhur, amma Ibn Hazm ya fi hujja a nan, saboda haka mu shi za mu bi. Ai kaga Imam Malik, Imam Shafi'i, dukkansu sun faɗa suka ce kowa ana iya zaɓa a maganar shi abi saboda ƙarfin hujja, kuma ana iya ƙyale masa saboda raunin hujja. To shi ma kama kowa ɗin ne. Imam Malik an ce ya faɗi wannan a masallacin Madina, ya ce ba wanda ba a iya ƙyale wani daga zantukan shi a ɗau wani sai wanda ke kwance a wannan kabari, ya nuna ma'aiki alaihi salam. Shi ne kaɗai baka da zaɓi, in ya faɗa ya zama doka. Amma duk sauran mazhabobi zai yiwu ƙarfin dalilan wane ya sa ka ɗauki maganar shi ka bar ta wane. Shi yasa irin yadda za a ce kamar munan mazhaban Malikiya muke bi, to ba a son ka makance akan mutun da mazhaba ta faɗa ba mu sauraron maganar kowa. An ce ma Imam Malik, wannan magana ce daga Abu Ja'far al-Mansur, khalifa na shida ko na huɗu daga cikin khulafa Bani al-Abbas, yana magajin garin Madina. Yace: Maliku, muwaɗannan tamu waɗa'antu, ina so ka bani izini in sa ta ta zamanto shine dusturin daula gaba ɗaya, daula Abbasiyya, ya zan ba wani littafi da ake bi sai Muwatta. Imam Malik ya ce ai akwai sahabban da suka fita daga Madina suka tafi wasu ƙasashe suka karantar da hadisan da shi Maliku a Madina ya tsaya bai ji su ba. Saboda haka ilimi na da faɗi, ya fi ƙarfin Muwatta kaɗai. Saboda haka kowa ana iya samun wani zancen nashi ba shi ba ne abin bi, hatta Malikiya ɗin, saboda raunin hujja can, kuma waccan mazhabar da ba ita ba ga ƙarfin hujja. In muna tafi, in dai kun yi ma abin ga ilimi, kun yi masa gata, kuna samun halarta, kuna fahimta, wata rana za mu gita da maganar da aka bar ta kowa aka kama ta Ibn Hazm. Za ku ji su da dama wadda ko kai za ka samu natsuwa ka ce a fa irin wannan yanayin in ba abi Ibn Hazm ba, ba yadda za a yi, don ya fi duk sauran. Kuma kai kanka akwai wasu abubuwan da za ka ce to ai na kawo mana batun iyaye, dole dole mazhabar Ibn Hazm ba za ta biyu ba a nan, domin ya ce ga abin da kaɗai Allah ya hana, sauran duk wanda Allah bai faɗa ba za ka iya yi ma iyaye, su duka, su mari, su tallafi, su hauri, duk Allah bai ce kaka haure su ba, cewa ya dai kaka ce uf. An haka a zahiri ni ban ce uf ba, amma na yi mari, kaga akwai matsala. Su ko waɗancan jumhur sai suka ce a'a, an ɗauki ɗan ƙarami ne don a ce to babba min babi aula, tunda ko magana mara daɗi kaka faɗa masu, to duka ya fi komi kuwa zamantowa wulakantarwa. Da haka duk komi ne aka lissafa, amma sai aka ɗauki mafi ƙanƙanci. A wannan shine ra'ayin jumhur. Shi ko ya ce wannan Allah ya ga dama ka a yi, shi ya zaɓa, saboda haka shi ne kaɗai ba za a yi ba, amma sauran duk abin da ka yi ba komai. Amma wannan ba an ji ba ne daga bakin shi, an laƙana ce cewa zahirin mazhabar shi za ta iya tafiya a haka. Ba a wani littafi ya rubuta ba cewa ga abin da ya ɗauki fassara. Ana ka ce ne a liƙa ma mutum magana, ce tun da irin ra'ayin shi kenan, to haka ra'ayin zai tafi. Amma babu wani littafi da aka ce Ibn Hazm ya ce ka iya dukan iyaye ko ka iya marin iyaye, ba a ga wannan wurin ba. Amma dai ana cewa a ƙa'idan mazhabar shi, to wannan shi ne ra'ayin da ya tafi, kamar yadda muka ji a ƙa'idan yau, kuma za mu dinga zuwa da irinsu a hankali insha Allah. Shikenan ba. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.